أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'in yabo da godiya ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan lokaci, wannan yammaci na Juma'a al-mubaraka, 14 ga watan Ramadan mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake daidai 14 ga watan uku 2025 miladiya. Muna nan masallacin al-Imam Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda ke ƙarƙashin markazul muhajirina wal ansar al-islami radiyallahu anhum ajma'in, Gwamnati Layout, Dutsen Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin suratu Hud, yan muke tattaunawa ga ainihin kisa annabin Allah Hud. Za mu tashi aya ta 53. Qalu ya Hudu ma ji'tana bi bayyinatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
نقول
إن نقول إلا اعتريك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم، ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا، إن ربي على كل شيء حفيظ.
Na'am. Allah tabaraka ta'ala yake kawo mana kissar Annabi Hud alaihi salam. Ya ci gaba da fara da ba riga ya fara nasiha, ya fara da'awa, ya fara wa'azi. Qalu ya Hudu, sai su nan manya-manyan gari suka ce ya Hudu, kamar yadda dai ɗabi'a take ta ƙasƙantar da wato masu daraja, ita ce ɗabi'a arnan naku da suka wuce. To Allah ta wata ala ya kiyaye. Ma ji'tana bi bayyinatin, baka zo mana da hujja ba. Ma ji'tana bi bayyinatin, baka zo mana da hujja ba. Wanda wannan akwai abubuwa guda biyu ƙarƙashin wannan. Ma ji'tana bi bayyinatin, baka zo da hujja ba, irin hujjar da suke so. Amma in dan hujja ai ya zo da hujja, irin hujjar da suke so. Yawwa. Ko kuma a'a, ma ji'tana bi bayyinatin, baka zama da hujja ba wadda muka gamsu. Sannan a ƙarƙashi akwai nau'i na ɗan adalci za a cewa idan za a yi challenging wani malami akan wata da'awa tashi, a ce kawo hujja, amma dai a yanke mashi hukunci ko wannan duka ina ganin kusa ka cire shi, yana kusa da abubuwan nan. Yawwa, yana kusa ne. Akwai nau'i na ɗan nau'in adalci, zo da hujja. Dan ko Fir'auna abin da ya gaya wa Annabi Musa kenan, ina hujja? To sai dai abin da aka saba, wanda a nan ina iya ɗan faɗakar da masu da'awa. Idan aka gira ka gaban sarki, dama kafin a gira ka gaban sarki sai an riga an gama yanke hukunci abin za a yi maka. In dai hajjaya ta kai a wajen gaban sarki. Saboda mu duk jayayya da take kai mu a fada ko a hukuma ba ta wuce gaban sarakuna ba, saboda mu muna daraja sarakunan. In ka ga mun wuce mun je kai mata ma wucewa ba, dan mu muna ganin cewa ba wanda zai sa sai mun wuce sarakunan. To idan aka kira ka a gaban sarki aka ce ka kawo hujja, to kawai ka je da hujjarka kuma kar ka tsawaita magana. Ka samu point, in kana da point guda 10 na hujjojinka, to ka samu uku masu ƙarfi ka riƙe, kuma su za ka fara gabatarwa don kwatse ka za a yi. Kana fara za a kwatse ka, kuma dama an riga an shirya abin da za a yi maka. Shi yasa da an ce an gayyaci babban malami Sheikh Albani na Zaria a fadar martaba Sarkin Zazzau, na ce ayya, ai sai dai a je a yanke masa hukunci a ce tashi an ce kai kaza. Amma ba abin da za a bari, ko littafi 1000 ya zo da shi, kai ko littafi 3 ya zo da shi, ba za a bar shi ya karanta littafin da ba. Saboda haka kawai in kaga an kai ka a masarauta kuma ƙara ka an kai ba kai kai ƙara ba, to galiban kawai je ka da shirin hukunci za ka samu. Amma su yanzu wa'innan cewa suka je a zo da hujja, amma su ma ɗan ai ɗaya ne, su Annabi Musa ba su zo da hujjojin ba, shi wanga ɗin shi ma ai ya zo da hujja. To amma hujjar da su suke so a kawo ita ce irin hujjar da muke fuskanta a wasu masarautu namu ko masarautu ma musulunci. Sai dai a zo a ɓata maka lokaci kawai da zaman banza. To Allah ya kiyaye. Qalu ma ji'tana bi bayyinatin, baka zo da hujja ba. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika. Mu ba za mu taɓa barin wato allolanmu ba an ƙaulika saboda maganarka. Wa ma nahnu laka bi mu'minin. Mu ba za mu kasance ba sai imani da kai ba. Kenan Sun kore da'awa gaba ɗaya. In naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu'in. Mu abin da ma muke cewa shine muna ganin kai ɗin nan ba kowa ba ne face wasu daga cikin allolanmu sun auka maka wani ƙwanƙwamai, ba ka tare da hankalinka, abin da kake yi ba daidai kake yin shi ba. Qala inni ushidullaha. Idan sai annabi Hudu ya ce to ni ina shaida, ina sa Allah ya zama shaida na. Washhadu, kuma ku shaida, inni bari'un mimma tushrikuna, ni na yi baran baran da abin da kuke yin shirka da shi. Abin da ba za ka iya hanawa ba, to meye matsayinka? Wani matsayi ya kamata ka ɗauka? Ka yi shiru? A'a, za ka ce kai ba ka tare da wannan abu. To yanzu ka kuɓutar da kanka, sannan ka kuɓutar da duk wani wanda yake jin magana ka, in ya je ya bi shi da kansa, in bai bi ba kuma shikenan kai dai ka fita. To haka ake yi. Yawwa, ai kaga ba ya ce ya kukuta gare su ba ne, ya ce ya kukuta, yayi baran-baran, yayi tawaye daga abin da suke shirka, abin da suke bauta ma Allah na shirka. A nan ne yayi barranta, ya barranta da shi. Kenan ga ta kare. Kuma wannan shine daidai, kuma wannan ita ce ɗabi'a ta duk wani mai da'awa da gaske wanda Allah ya nuha da da'awarsa, ba ya ganin ɓanna a ko ina ya batta. In yana iya kawar da ita da hannunsa sai ya hana a bari, in ba zai iya ba to ya hito hili ya magana kuma ya tir Allah wadai da wannan abun. Wannan shine mafi ƙarfin imani. Sai mafi raunin imani shine mutum ya gani ya shiru, ya yi baƙin ciki da maganar kuma ba zai magana ba. To kuma shi ma wannan mafi raunin imani akwai inda zai zama laifi, dan akwai inda ana jiran maganar wani ba, idan bai magana ba to duk wani wanda ya yi magana aikin banza ne. In ma an ga dama ana iya kawo reference, wani ba ya san ana yi ba, kaji ya yi wata magana, ce a'a, sai kai ka bi shi ilimi ne, shikenan kaga yanzu sukutuhu yu'addi ila al-fasadi, yin shiru da yayi ya ja fitina. Dan haka akwai abubuwa da yawa ko kuma akwai wasu mutane da yawa waɗanda yin magana su akan mas'aloli masu hatsari dole ne. Yace inni bari'un mimma tushrikun, ya ce min dunihi, kuma bayan Allah, abin da kuke shirka kuma bayan Allah mun riga mun ai na yi bara'a da shi. To dan a tamna tsakkuwa, dan aya ta san abin da take yi, shi sai ya ce fakiduni jami'an summa la tunzirun, ku tsaya ku shirya man duk wani makirci da wani tsafi da wani tsumburkai, ku da allolanku gaba ɗaya, kuma kar ku saurara mani. Kai, annabi Hudu shi ma akwai zafi fa, gaskiya na shi ma na dan ɗaukar zafi a shi gaskiya ƙwarai. Kar ku saurara mani kawai, kawai ku zo duk abin da ku dan ka san an ce inna qulu illa ataraka ba'du alihatina bisu'in. Mu muna ganin kawai wasu daga cikin allolanmu sun far maka da wani mummunan abu. Sai ce to yanzu ina shiryawa, ina shaida ku, ina kawa ku shaida, ku shaida, ina kawa Allah shaida, kuma ina kawa ku shaidu, na yi ba na yi tawaye, na yi baran-baran, ba ni ba abu da kuke bauta muku bayan Allah. Kuma ku shirya ku yi min duk makircin da za ku yi mani, kuma kada ku jira ni, kada ku saurara mani. Inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, kuma ni na dogara ga Allah ubangiji na kuma ubangijin ku kuma. Ma min dabbatin, babu wata dabba a bisa bayan ƙasa, illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Babu wata dabba, yani babu wata halitta da za ta iya motsawa, da za ta iya yin wani abu, ko da ƙwayar ciwo ce wadda idanu ba su iya gani, wadda ƙwayar ido ba su iya, sai dai ƙila an sa kyamara, kuma kyamara ma an yi zoomin ɗinta, ko da kyamara an yi zoomin ɗinta, Kamar irin wato sau 1000 ko sau sama da 1000, sannan kila a iya ganin wannan ƙwayar cutar. Kamar corona, ka ƙwayar corona ai ta gagara gani ne, sai an sa kyamara, an yi zoomin, an yi zoomin, an yi zoomin, an yi zoomin, an kai wani hawa babu iyaka suna iya ganin ta. To ko irin wannan ƙwayar ce ba ta iya yin motsi, Allah yana riƙe da nasu yatiha. Wannan shine cikakken tauhidi. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Kuma wannan daga cikin addu'o'in shiga kwana akwai irin wannan kalma a cikin addu'o'in shiga bacci. Ƙwarai. Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal ardi wa rabbal arshi azim rabbana wa rabb kulli shay'in. An gane ko? Ila akhirih. Akwai wannan anta akhidhun bi nasiyatihi. Ko menene gaba ɗaya. To idan mutum ya wannan addu'a zai kwanta hankalinsa kwanci. Saboda haka da ku da masu da ku da kuke bauta ma kuma bayan Allah, in kuna da abin za ku iya bai ku yi maza maza ku haɗa kai ku yi a yanzu da ku da alolanku. Kada ku zaurara mu, ni dai ina sane na dogara ga Ubangiji na kuma Ubangijinku, kuma babu wata dabba face Allah yana riƙe da nasu ya tiha, wato gashin goshinta, yana riƙe da gashin goshinta. Kun gane wannan? Inna rabbi ala siratin mustaqim, Ubangiji na yana kan tafarki madaidaici. Fa in tawallau, idan kun juya kun ba da baya kun dage sai abin za ku yi, abin da kuke so za ku yi, faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaykum, ni dai na riga na isar da abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Kuma wannan shine ka'ida ta kowane mai wa'azi, shi dai ya isar, amma maganar a ɗauki maganar ka to bai mata so ba, bar ma Allah ya sa a ɗauka. Tunda manzannin Allah suka zo suka yi wa'azi ba a ɗauka ba, ba su samu ko mutum guda ba, to kai asuwa, kai asuwa, ai ma mun yi arziki, mu masu da awan yanzu babu irin mu, masu da awan yanzu babu irin mu, babu wani mai da zai zo ya zana ya aza da'awa, ko na kware ne ko ba na kware ba ne sai an bi shi, ko ba na kware ba ne sai an bi shi, ko ba na kware ba ne sai an bi shi. Ballantana ma in na kware ne, kamar ne mana bayani, mutumin islamiyya zai zo ya karanta wa islamiyya, kafin a ce maka shekara 10 zai ga almajirai ga suna a gabansa, duk almajiransa ne, suna yin sallah da karatun shi, suna yin alwala da iliminsa, suna bauta ma Allah da iliminsa, suna kaɗaita Allah da ilimin tauhid da ya koyar su. Akwai cin nasara irin wannan a duniya? Ba cin nasara da ta kai a ce ga wani yana bauta ma Allah da ƙoƙarin da ka yi mashi na ilimi, babu shi. Allah ya taimake mu. Hatta wanda suke yawon lesin a gidajen masu kuɗi, wanda ainihin ba islamiyya suka karantawa ba, ba tsanga suka karantawa ba, ba wata ainihin tafiz Qur'an ko ta boko ko ta abin da suke karantawa ba, gidajen masu kuɗi suke bi gida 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 gida. Ran Asabar da Lahadi a je gidan Alhaji Wani awa 2, kwana bin awa biyu. Litinin, Talata, Laraba a je gidan Alhaji Wani, Alhamis, Juma'a a je gidan Alhaji Wani. Sannan ana iya juyawa a je lokaci kaza gidan wani, a je lokaci kaza gidan wani. Idan wata ya ƙare, wancan 40,000, wancan 70,000, wancan 30,000. Sai a ga cewa in yana lesin wurare 5, wata na ƙarewa yana da kusan 300,000 ko 400,000. Shi yasa kaga ba sa zama a makarantar islamiyya irin tamu. Saboda kullum suna ce sun raba lokutan suna samun abin su ci. Ba fa na ce na ga laihin su wani dan in gaya wa. Ba magana laihi ba ne, a'a, yanayi ne yasa suka samu kanshi a ciki. To amma ko su wannan masu irin wannan lesson, to sai an bauta ma Allah da ilimin su. Duk abin da ke so in kai kenan. Iyakar karantawa marasa kima shine ka je gidan wani ka kwankwasa ga malam ya zo.
In an ga dama a ce yara za su je park, za su je park, za su je kallo, za su je hutawa, ko za su je kitso, dan saboda Lahadi ne za su je kitso, kitson zuwa boko ranar Monday. Ƙwarai, ko sun je visiting, ko an gayyace su birthday wurin wasu yan uwansu. Saboda haka dole malam ya dawo. Ƙwarai, iyakar karantawa marasa kima ita ce karantawa lesson sa'a wahida ake kiranta na Abuja. To ita ma idan ka yi, in Allah ya yarda, ka gyara zuciyarka kawai, ka ashi kuɗinka, sannan kuma ka samu lada, za a bauta ma Allah da da'awarka. Ka zama magaji annabi a wurin. Duk inda ka samu kana karantawa, ko gidan honorable wane ne, ka samu ka yi ƙoƙari ka cusa tauhidi da aƙida ta son Allah da manzon Allah, ka kuma ashi kuɗinka ka wuce. Ka san dai za ka bari ko? Tunda in firamare ne ya shiga sakandare, ai shikenan, ko bai baye da shi. In dan gama sakandare ne yayi yana jiran kayi sami da ba sai aka gayyace ka, ai da ya sami ba sai ka an gama naka sha'ani. Amma dai ka sani zai bauta ma Allah da ilimin ka, to ka dage kai da a wace ta annabawa. Saboda haka kun ji abin da Annabi Hudu ya ce, a duk lokacin da ka shiga da'awa ka dinga tunawa da annabawan Allah. Yanzu kai dan abin zaka samu na dan albashi ko dan ihsani, a je shi gefe kawai, lalura ce kake sa kana karɓa, ko ba haka ba? Amma manufarka shine taimakon addinin Allah. Yace inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa huwa akhidhu bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim. Fa in tawallaw, idan kun juya kun ba da baya, faqad ablagtukum ma ursiltu bihi, na isar muku abin da aka aiko ni da shi, na sauke nauyi. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, kuma ina sanar da cewa Allah zai maye gurbin, Ubangiji na zai maye gurbin wasu jama'a waɗanda ba ku ba. Wala tadurrunahu shay'a, kuma ba za ku ba zai ba, wala tadurrunahu shay'a, ba za ku iya cutar da Allah da komai ba. Inna rabbi ala kulli shay'in hafiz, lalle Ubangiji na wato ainihin mai kiyayewa ne bisa ga komai, komai a kiyaye yake. To ga wata magana mai tsanani wadda ainihin Annabi Hudu yawa jama'a sa, shine fa in tawallau, idan kuka juya kuka ba da baya, faqad ablagtukum ma ursiltu bihi, na riga ni na isar da abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Wa yastakhlifu a ilai shikenan ilaikum, wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, Allah Ubangiji na zai canza wasu mutane wanda ba ku ba. Wala tadurrunahu shay'a, ku ba za ku iya cutar da shi Allah da komai ba. Inna rabbi ala kulli shay'in hafiz, Ubangiji na haddace ki da komai. Wannan magana ta nuna mutanen Annabi Hudu za su halaka, za su halaka gaba ɗaya. Amma da yake mahaukata ne, kullum su manya sun rena maganar malami, kuma kullum su manya mala'u suna kallon ba abun renawa a duniya in ba malami ba. Hadhihi tabi'atul mala, saboda suna ganin ba komai ba ne, amma wannan ya nuna za a halakar da su. Kuma irin wannan gado shine aka yi, malamai suna ta wa'azi, suna ta wa'azi, suna ta wa'azi. Gidan rediyon jihar Zamfara, tunda aka kaddamar da shari'ar musulunci, duk juma'a ta duniya sai an zo an yi wa'azi live, live ake wa'azi, direct ake wa'azi live. Kun ji? To saboda haka ba a bi wannan wa'azin ba, a hasala ba an mai da wa'azin kawai wurin campaign, wurin campaign, wurin bambadanci, wurin ƙarya, a yabi gwamnati da abin da bata yi ba, wurin ƙarerai, wurin cin mutuncin waɗanda ba su cikin gwamnati, wurin mai da martani na ƙarerai ga malam fada. Gaba ɗaya Allah ta wata'ala ya kifar da jihar a durƙushe.
Yanzu mu a Zamfara durƙushe muke, neman muka yi Allah ta wata Allah taimake mai riƙa hannun mu tashi. Ba ƙaramin cikin tashi hankali muke ba wallahi. Fatan mu shine Allah tabaraka Allah ya cece mu, ya gafarta mana. Amma Allah yana halakar da al'umma wallahi. Kuma kaga yawa waɗannan mutane zai halakar da su. To Allah ya kiyaye. Kuma ya halakar. Kuma izina da muke ciki a nan, bayanin da muke ciki shine mu san cewa fa in aka tsokare Allah, Allah bai bari. Duk wasu fitinin da ga muna fama da su a arewacin na Najeriya, an fa ba Allah, kuma an tsokane Allah. Laifuka suna nan suna ƙara yawa kullum. Laihi a wajen aƙida, laihi a wajen sukar sunna, laihi a wajen walakantar da Alƙur'ani akan nau'ukan walakantar da Ƙur'ani, laihi akan abin da shahi matsala ta auren rake, laihin cin amanoni, laihin kasuwanci da magudi da cin riba, bankunan riba, duk wata barna ta duniya da tsafe-tsafe ana na ana yi. Kuma shi kenan, kuma duk dai sai Allah ya bamu mu zauna lafiya. To mi an mahita? Mahita shine abinda malamai suka faɗa, gwamnatota da masu kuɗaɗe su zo su gayyato malamai. Me mafita? Malamai su zo su zauna su yi research, su ba da mafita. Kuma wallahi tallahi ba wata mafita in ba tsaye da shari'a Allah ba. Ita kadai ce mafita. Sai a zo sai a tsaya, to abu kaza a bashe shi da Allah ya ce, abu kaza a bashe shi da Allah ya ce, ma'aikata kaza a gyara ta, ma'aikata kaza a gyara ta, a kirkiro wata ma'aikata kaza take kula akan kaza, a ware mata kuɗi dan wannan abu. Lokacin gwamnatin Yarima akwai ma'aikatu, daga ciki akwai ma'aikatar da'awa, akwai ma'aikatar da'awa, preaching board, board ne an kai preaching board, malamai da yawa sun jagorance ta. Ina ga kamar malam Dr. Sani abin Dr. Aliyu Jangebe a lokacin ya jagorance ta. Ni ɗan kwamiti ne na wannan preaching board da jihar Zamfara, kuma har yanzu kaga wala yunabbi'uka mithlu khabir. Har yanzu ni tunda ba a ce an cire mu ba, ba a ce an kore mu ba, amma dai ina nan cikin har yanzu a matsayin ɗan kwamitin da a jihar Zamfara. Amma sai ka tambaya, wannan kwamiti na da'awa ta jihar Zamfara a ina yake yau? Ina ganin ko a wannan lokaci mun kai mun kusan 1000, kuma ana yawo, ana fita a local government ɗin da kake, ana fita ana wa'azi a cikin gari, yadda ka san Izala tana wa'azi a cikin gari, yadda ka san Izala na wa'azi a cikin gari, a je wannan lungu ayi wa'azi, a je wannan lungu ayi wa'azi, a je wannan lungu ayi wa'azi, a je wannan lungu. Duk waɗanda ba su iya wa'azi ba, albarkar wannan kwamiti na suka koyi yadda ake wa'azi, yau sun miƙe suna ta wa'azi. Sannan ana hita dazuzzuka a je wa'azi, ana hita dazuzzuka har rigage ana zuwa ana wa'azi, kuma jama'a suna ƙaruwa sosai da wa'azi. Ina wannan kwamiti yake wani da'awa? Ina shike preaching board? Ina yake? Akwai kwamitayya da yawa, hukumomi da yawa a jihar Zamfara waɗanda san an kafa kuma sun yi wa musulunci hidima ƙwarai da gaske, wanda ya kamata a ce kar su mutu. Mutuwarsu kuma shine Allah zai kawo azabobin da duk dubaran mutum bai isa ya iya kawo da wannan azaba ba, sai an koma ma Allah. Domin yanzu wa'innan da Allah zai halaka wa mutanen annabi Hudu, ba su iya noma ba ne, ba su iya kasuwanci ba ne, ba su iya nema ba ne. Me yasa Allah zai halaka da su? In Allah da zarar aka ce an aji addinin musulunci gefe, wannan addini an ce wannan ƙauyanci ne, ko kuwa ana raba ma malamai kuɗi a banza. Dai yan boko mai jihar Zamfara abin suka ce kenan, ana raba malamai kuɗi a banza. Mamaki aka yi ga malami uta da rawani, amma shine ciyaman na wata ma'aikata ta gwamnati, yana da ofis, yana da komai, yana da sakatare, yana da daraktoci ƙarƙashin sa. Malami mai gemi da rawani da carbi, yan boko suka yi ta jin takaici a zuciyarsu. To yanzu ga abin da ya faru, aje a ji daɗin Zamfara.
Duk manya-manyan Zamfara da kasai suna nan Abuja, suna Kaduna, suna Sokoto, suna Kano. Kaga Kaduna, kaga Abuja, Kaduna, Kano. To duk manyan jihar Zamfara suna, galiba ma ba kowa ba ne yake Sokoto, domin ita Sokoton amfani da shi ne ba kai ta ko ina, kuma ba a kidnapping a cikin garin Sokoto, kuma akwai jirgin sama daga can kana iya hawa ka zo Abuja ko ka yo Kaduna ko kai Kano. Shi yasa ake zama Sokoto. Amma galiban ana nan Kaduna, suna Abuja, Kaduna, su duk manyan suna nan. Waɗanda duk suka ce ba su son shari'a Allah sun baro garin, sun ba talakawan da bala'i. Mu mun san su wallahi, mun san su, kuma mun yi gwagwarmaya da su. Makiya shari'a Allah ta zai Zamfara da tawilola na banza na ƙarya. To mai faruwa ta faru ba da mutanen Annabi Hudu. Allah ce wala ma ja'a amruna.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Na'am. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wala ma jaa amruna, yayin da al'amarinmu ya zo na halakar da mutanen Annabi Hudu, najjayna hudan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, sai muka tseratar da ainihin Annabi Hudu, muka ce ya bar garin da wanda suka yi imani tare da shi ta hanyar rahamar da muka yi masu daga gare mu. Sai muka ce to su bar gari. Najjayna hudan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, sai muka tsirta da shi. To da zarar aka ce mutanen kirki duk sun ƙaurace ma gari, to ai gari ya mutu kuma kenan daɗa. Saboda haka sai aka tsirta da su. Wa najjaynahum min azabin ghalid, muka tseratar da su daga wata irin azaba mai ainihin kauri, muka tsere su daga wata azaba mai gwaggwabi. Allah ya kare su daga azaba mai kauri. Wa tilka adu.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Allah ya ce wa tilka adun, wadancananku adawa ne kuma an halakar da su. Jahadu bi ayati rabbihim, sun yi musun ayoyin ubangijinsu. Wa asaw rusulahu, sun saba ma manzanninsa. Wa taba'u, sun bi amra kulli jabbarin anid, wato ainihin al'amarin babban sarkinsu mai ainihin a auren kai, sun bi shi. Shi yasa ya ko 'yan musulmin Najeriya, musamman ɓangaren arewacin Najeriya, tun daga Borno a nauso a biyo ta Yobe, a dire har Sokoto birnin Shehu, a Lankayo, a hada har da Legas, duk al'ummar musulmi ne wannan area, a dawo har Abuja. In dai muka ce muna kyamar ɗabbaka shari'a Allah, to kada mu kyamaci saukar azaba akan mu kuwa. Shi na ka'ida ce. Gashi nan watilka adun jahadu bi ayati rabbihim, waɗancan adawa ne sun yi musun ayoyin ubangijinsu. Wa asaw rusulahu, sun saba ma manzanninsa. Me suka saba? An ce su bari, sun ki su bari. Manzo ya ce to ni na isar, amma ku sani za a kawo wasu mutane waɗanda ba ku ba.
Abin da ya faru kenan kuwa. Wa utbi'u.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة، وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم، ألا بعدا لعاد قوم هود.
Allah ta wata ke cewa wa utbi'u fi hadhihi dunya la'ane, an bibiyi adawa a wagga duniya da la'ana. Wa yawmal qiyamati, ran tashin qiyama ba an bibiye su da la'ana. Ala, ku saurara, inna adan kafaru rabbahum, adawa sun kafirce ma ubangijin su. Ala, ku saurara, bu'dan li'adin qaumi Hud, nisanta daga raba Allah ta tabbata ga adawa mutanen annabi Hud. Haka aka halakar da su kuma aka la'ance su. Ba wanda ya rage sai wanda ya yi imani da annabi Hudu kawai. Ba mu ji kowace irin la'anta aka yi musu ba, ko kuma wace irin halakawa an kai masu. Za mu ji a cikin wasu ayoyi. A cikin suratul Tauba an faɗa, alam ya'ti naba'u allazina min qablihim qaum nuhin wa adin wa samud.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
Wa qaumi Ibrahim.
وقوم إبراهيم وقوم لوط.
Wa ashabu Madyan wal mu'tafikat.
وأصحاب مدين وكذب موسى.
Ba ita bace, suratul Tauba ce. Wa qaumi Ibrahim wa ashabi Madyan wal mu'tafikati.
وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات.
Atathum rusuluhum.
أتتهم رسلهم بالبينات.
Fama kana Allahu liyadhlimahum.
فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Anan Allah yana jan kunnen mutanen manzon Allah ne na su yi hattara. Alam ya'tihim naba'ul ladzina min qablihim, su Qurayshawa labarin waɗanda suke kafin su bai zo musu ba, kamar irin su qaumi Nuhin, mutanen annabi Nuhu da aka halakar da ruwa, wa qaumin adin wa adin da mutanen Adawa, wato da Adawa da aka halakar da su, wa qaumi wa Samud da ainihin Samudawa da aka halakar, wa qaumi Ibrahim da mutanen Ibrahima da aka halakar, wa ashabi Madiyana da mutanen garin Madiyana, sarakunan tauye mudu, wal mu'tafikati da ainihin garin mu'tafikati, yan auren jinsi, yan auren jinsi, mutanen annabi Lut, yan garin Sadum, gari ne Sadum, mutanen annabi Lut. Ai atathum rusuluhum bil bayyinat, dukkan su manzannin su zo da ainihin hujjoji. Fama kana lahu liyazlimahum, da Allah ya halakar da su ba wai Allah yana nuhin ya zalunce su ba ne, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai sun kasance suna zaluntar kansu ne. Kun gani yanzu an lissafo na wasu al'ummomi da suka sa'a ma Allah. Wato jama'a, a hukuma ma Allah. Kun ga magana batun sabon Allah nan da ake gani kamar ba komai ba ne, wanda kwata-kwata ba ka ma jin maganar sa a gwamnati. Illa dai alhamdulillah a ɗaiɗaiku ana ƙoƙari, shi karan kansa, shi mutum shi karan kansa, amma dai a gwamnatance yanzu ka kalla wai a nan ya Allah saka ma ministan Abuja da alkhairi, Wike ministan Abuja, kuna mamaki ko? Allah saka mai alkhairi, Allah saka mai alkhairi.
Karuwai ne suka zo suka karuwai da suke su yi haraka a Abuja. Ƙungiyar karuwai. Wike ce bai yadda ba. Suka je suka maka abun kotu. Da suka kai kotu ana ci shari'a ana shari'a. Yanzu a taƙaice kotu ta yi watsi da wannan ƙara karuwa matan karuwai. So suka su samu wurin zama Abuja, a ba su wato dama Abuja su hito su yi gidaje, su zo su shanya hajar su, su yi abin suka ga dama, su ɓata matasa da samari gaba ɗaya na Abuja. Amma Wike ya hana. Haka lokacin yan Rufa'i ya hana. Haka lokacin Minista Bello shi ma ya hana.
Bala.
Bala ma ya hana. To ga wuce shi ma yanzu har shari'a an je kotu. Ni gani ne a intanet. An kore su. Nace Allah saka mai da alkhairi. Duk wanda ya abin kirki ga ka'ida ka gode mashi. In yayi abin tsiya kuma ka faɗa. Wanda shine ka'ida. Yawwa, shine yake nuna cewa bakin gaskiya kake tafiya ka, ba kana neman, ba kana bin wani ba ne, wani ke cewa ka yi, wani ke cewa ka bari. Ya zama Allah ne ke cewa ka yi, Allah ne ke cewa ka bari. Mun karanta muke yi. Yanzu da Wike ya ga dama dan kudu ne ai ko? Sai ya ce to shi a matsayin shi na Kirista dan kudu ya yarda karuwai su yi abin fadara ma, tunda su a gare su ba laifi ba ne. Amma ya ce a'a, ka tsarin garin Abuja ba wannan, an kuma hana. Kila mamaki a jihar shi akwai irin wannan registration din a gwamnati, amma da ya hana. Sai mu gode mashi, nan ƙasar mu ce, cikin arewa muke. Yanzu in aka dama aka bar karuwan nan, aka yi musu registration, suka je CAC, ko wace sai ta buɗe kamfanin zina a CAC. Idan ta buɗe kamfani, kamfanin ta kaza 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 da constitution nata, ta biya a bata certificate. Tana zuwa kawai sai ta kama shago, ta kawo hoton 'yan mata da registration, ta sa hoton 'yan mata ta komi, ko ina su dinga buɗe shaguna, ko ina ko ina. Wallahi sai su zo su buɗe shaguna kusa ga masallacin mu. Kuma wallahi ba baka isa ka hana ba. Ko wai ba ku san matsalar gwamnati ba. Ai idan ɗan iska ya samu hanya ga gwamnati ko, ai ƙarya ka ta ƙare kai na ƙwarai. Sai zo sai su buɗe nan baki kawai su kama, su sa hotuna, su sa bana, su sa komai, su zo su yi shegantaka su yi komai, a shiga a yi zina a hito kamar an shiga an ciwo safara. Baka isa kai magana ba, domin suna da doka. Yanzu wasu sai ɗauki kamar abu ba kawai ba ne, wallahi babba ne jama'a, babba ne. Shi yasa mu ba mu wasa da harkar siyasar nan. Duk yadda al'amari yake, wallahi tallahi malam, gwamnati take maganin abubuwa da yawa. Shi yasa yanzu ga dai 2027 nan ta fara wani ɗaukar hazo. 2027 ta fara ɗaukar hazo. Da kowane irin hadari ne, Allah dai ya sa ruwan rahama ne za ta yi. Allah ya sa ruwan rahama ne. Kare mu daga da na sani zaɓen tumun dare. A cikin suratul A'raf ma an yi bayani akan gwagwarmayar annabi Hudu. Allah ce wa ila adin akhahum huda.
وإلى عاد أخاهم هودا. قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Wa ila adin, Allah ya tura zuwa garin wajen Adawa, kabila Adawa, akhahu dan uwansu Hud, wanda ake kira Hud, annabi Hud. Allah ya tura annabi Hudu da daga ƴan uwansa Adawa. Kala ya ce ya qaumi ubudullahi, ya kuna ku bauta ma Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani Allah wanda ba shi ba. Afala tattaqun, ba kwa tsoron Allah? Qala al mala'u allazina kafaru.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنريك في سفاهه وإنا لنظنك من الكاذبين.
Qala al mar'u alladhina kafaru, manya manyan mutane suka kafir da suka ce min qaumi, daga cikin mutanensa, inna lanaraka fi safahatin. Kai, amma dai kai ko annabi Hudu muna ganin ka a cikin wauta, kai wawa ne. Wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin, ko muna tsammanin ka cikin maƙaryata. Qala ya qaumi.
قال يا قوم ليس بي سفاهه ولكني رسول من رب العالمين.
Yace ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi safaha, ban da wauta, yawa kar nike, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne daga ubangijin talakai. Uballighukum.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Uballighukum, ina isan muku da risalati rabbi, saƙunan ubangiji na, wa ana lakum, ni game da ku, nasihun amin, mai nasiha ne kuma amintacce, amana ce nake saukewa a gare ku. Aw ajibtum.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم.
Haka.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزيدكم في الخلق بسطة.
Na'am.
فاذكروا آلاء الله ولا
La'allakum tuflihun.
فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce awa ajibtum, kuna mamaki, an ja'akum zikrun min rabbikum, wa'azi ya zo muku daga ubangijinku, ala rajulin, akan wani mutum, minkum, daga cikinku, liyunzirakum, domin ya maku gargaɗi. Kuna abun mamaki kuke gani saboda wai ido wa kare na ya ce wanda ke kallo kullum. Wadhkuru, ku tuna fa, iz ja'alakum khulafa'a, yayin da Allah ya sanya ku kune khalifofi, min ba'di qaumi Nuhin, bayan an halakar da mutanen annabi Nuhu. Wa zadakum fil khalqi basta, kuma ya ƙara muku girman jiki bayan an halakar da mutanen annabi Nuhu gaba ɗai. To su adawan cikin zuriya annabi Nuhu ne aka yi su kinkima kinkima, aka yi su kinkima kinkima. Ga alama da a ce yanzu akwai adawa, bai yi tsammani akwai mota za ta yi ɗaukar ba'adi ba, sai dai ko tirela ya lallaba mutum ɗaya ko biyu su shiga tirela guda saboda girman suke da shi, sai dai tireloli ƙwarai. Ya ce wa zadakum fil khalqi basta fadhkuru ala Allahi, ku tuna ni'imomin Allah mana, la'allakum tuflihun, za ku samu cin nasara. Qalu, suka ce
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu, sai suka ce ajitana lina'budu Allah wahdahu, Yanzu ka zo muna ne dan ka dan mu bauta ma Allah shi shi kadai, abin da ya kawo ka kenan. Wa nazara, mu bar ma kana ya abudu aba'una, mu bar abin da iyayenmu da kakanni suke bauta ma, yan al'ada kenan. Fatina bi bata iduna, zo muna da abu da kai muna alƙawari na azaba in kana in gaske kake, in kunta mina sadiqina, in ga kana ce kana cikin masu gaskiya. Kada sai ya ce qad waqa.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب.
To.
أتجادلونني في أسماء
Asma'in.
سميتموها.
Atajadiluna ne.
أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم. سميتموها أنتم وآباؤكم ما
Ma nazala Allahu ne.
سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان.
Fantaziru.
فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Qala, sai annabi Nuhu ya ce qad waqa'a alaikum min rabbikum rijsun wa ghadabun. Ai ku da kuke neman a zo muku da azaba, ai azaba wato rijisun, azabtacciyar azaba da fushi na Allah ya riga ya faɗa muku. Ai atu jadiluna, za ku yi jayayya da ni ne fi asma'i samaitu, a cikin yan sunayen da kuka kira na gumaka, dan ɗaya kawai abin da kuka ba suna wanda ba komi ba. Antum aba'ukum, ku da iyayenku, ma nazallahu biha min sultanin, Allah bai saukan mata da wani hujja ba. Fantaziru, to ku jira abin da kuke nema na azaba. Inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina nan tare da ku a matsayin wanda yake jira saukar wannan azaba akan ku. Fa anjaynahu.
فأنجيناه ومن معه برحمة منا. وأخذت وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Wa qata'na. Fa anjaynahu, muka tseratar da annabi Hudu, wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, da wata rahma daga gare mu. Wa qata'na dabiral ladzina kazzabu, muka yanke ƙarshen baya na wanda suka ƙaryata aya. Wato ina ganin suka ƙaryata ayoyi, aka yanke ƙarshen su. Yanke ƙarshe ne aka kashe kowa da kowa gaba ɗaya, dole bai imani ba, kowa da kowa aka kashe gaba ɗai. Shine iqda'u, wato addaba'ir kenan. Wa kanu wa ma kanu, ba su kasance mun wane ba, ba su kasance mun wane ba ƙwarai. To Ubangiji Allah ya kare mu. Muna ƙara wa addu'a, Allah saka mai da alkhairi, ministan Abuja. Kun mance da akwai wata mai abinci na wata inyamura nan bayan masallacin mu ta sa shagon giya? Kun manta ne? Nan bayan masallaci akwai shagon giya nan bayan masallacin mu, ta yi yan baca ta sai da abinci ta a lokacin. Daga baya dai Allah ya kora mana ita. Me yasa yanzu duk inda ka je Abuja akwai shagunan giya? Kana registration a gwamnati.
Tana registration a gwamnati, suna da lafisi na sai da giya. Yau gwamnati na soke lafisin, ba ka sake ganin shagon giya akan titi. Yau shagon giya a nan Dutsen Alhaji nawa ne? Nawa ne a Kubwa? Nawa ne a cikin municipal? Nawa ne a Buhari? Nawa ne a Abaji? Nawa ne a Kuje? Nawa ne a Kwali? Nawa ne, nawa ne, nawa ne, nawa ne, nawa ne? Suna da registration. Dole mu gode mu Wike. Billahi la ilaha illa huwa, da Wike ya ba da wannan dama, ya ce karuwai su zo su yi registration, a ba su ainihin su je CAC su registration. A cikin kwana 3 kamfanin karuwai da za su yi registration, komi tsadar shi, Allah ɗaya sa iyakar shi. Yadda ka san mashaya giya, kamfanin giya da shagunan giya da za ka gani a ko'ina, haka za ka ga shagunan karuwai. Ƙarya ta ƙara ƙarewa. Dole mu gode mu Wike. Allah saka mai da khairi. Allah ya sa kafin Ramadan ɗin ya fara zuwa masallacin tarawihi. Wallahi mu abin da muke fata kenan, duk alherin da muke neman mutum babu kamar alherin shari'a ta addini. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.